Idan mutum ya ɗauki azumi a wani gari, sai tafiya ta kama shi zuwa wani gari kuma zai sallah a can, sai ya zanto akwai bambanci tsakanin ranar da aka ɗauki azumi a garin da ya bari da garin da ya je. To idan sallah ta zo, da garinsa zai yi amfani wajen yin sallah ko kuma da garin da ya je zai yi amfani, wato ganin watan garin da ya bari ko ganin watan garin da ya je zai yi amfani da shi don ajiye azuminsa? Ina fatan kun fahimci tambayarsa. Lokacin da ka yi tafiya ka je wani gari, hukuncin garinka ya barka gaba ɗaya, hukuncin can garin ne ya kama ka. Idan mutanen garin da ka je suka ce yau ne sallah, dole ka yi sallah. Idan suka ce gobe ne sallah kuma, dole ka yi sallah tare da su. Abin da za ka yi tambaya shine, kila ya kasance lissafi ya sha bamban. Ka je can garin kana da azumi 28, su kuma suna da azumi 29, sun riga ka ɗauka kenan. Saboda haka a 29 sai suka ga wata, kaga gobe za su yi sallah kenan. Kai kuma idan ka ajiye ka yi sallah gobe, yanzu azumin ka 28, kuma ba a yin azumi 28. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? Hukuncin ka dole ka yi sallah tare da su, bayan sallah ka rama ɗaya. Wannan shine ka'idar ka. Ko kuma ya kasance kai ne ka riga su ɗauka, ka je garin suna da azumi 29 a ranar da kai kake da na 30 a bakinka, kuma ba su ga wata ba, da haka suka ce gobe za su yi azumi. Idan kai kayi azumi gobe, ya zanto kana da 31 kenan, su kuma sannan ne suka cika 30. To a nan idan za ka yi sallah tare da su, za ka yi azumi 31 kenan. To me hukuncin ka irin wannan yanayi? To shine malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko, malaman da suke ganin cewa za ka ajiye azumi, sai dai kuma ba za ka sha ruwa a gaban jama'a ba, don kar a munana maka zaton cewa wani baya azumi. Sai ka shiga ɗaki ka ci girkin ka, ka fito ka yi shiru, ba za ka ce ni yau take sallah a wajena ba, dan ba a yin azumi 31. Magana ta biyu, malaman da suke ganin cewa ai tunda da ya ka zo nan garin, hukuncin garin ya kama ka, dole ka yi azumi 31, dole ne ka yi sallah. Sai ya zanto wannan keɓantaccen hukunci ne da ya shafe ka kai da ire-irenka. Al'aslu fi siyam shine ya zanto cewa guda 29 ne ko 30, amma ya iya yiwa ya ɗara haka idan uzuri ya kama makamancin naka. Za ku fahimci abin idan kun kwatanta da wata ibadar daban ba azumi ba, kamar sallah. Ka shigo cikin sallah yanzu, sallar da ake mata raka'a huɗu, sai kala samu limami a cikin raka'a ta biyu, kai ita ce ta farko a wajenka, kai kabbara ka shiga sallah, kaga liman zai zauna a yi tahiya, kuma dole ka zauna ka yi tahiya tare da shi. Idan ya tashi lokacin da ya kawo ta huɗu ya zauna, sannan kuma za ka zauna a yi tahiya tare da kai. Idan ya sallama, sannan ka tashi ka ci ko ɗaya. Zama nawa ka yi a cikin sallarka? Amma ka'ida zama nawa yake a cikin sallah? To kai kayi uku kuma sallar ka ta yi. Kayi tahiya uku kuma sallar ka ta yi. Kaga wannan wani abu ne da ya shafe kai, keɓance ka kai kaɗai. Idan wancan ya ɗaure maka, na tabbatar wannan zai wayar maka da kai, dan abu ne da ka samu kanka. Dan ka'ida ta ɗaukan azumi ko ajiyewa, wato ibada ce wadda mutum baya keɓantar kansa shi kaɗai da ita, dole ya bi sauran jama'ar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka ga wata, idan ka faɗa a gari cewa na ga wata, aka kare ta ka, aka ce ba a yarda da ganin ka ba, to ba shi halatta ka ɗauki azumi kai kaɗai, dole ka bari ka ɗauka tare da jama'a. Ko da ka gani ka ba da shela a gari, aka ce ba a yarda da ganin ka ba, jama'a suka ce su ba za su yi sallah ba, shi halatta ka ce za ka yi sallah kai kaɗai. Domin da sallah da ɗaukan azumi da layya da idi dukkan su ibadatun jama'iyya, ibada ce wadda yake taron jama'a ne suke haɗuwa su yi gaba ɗaya. Mutum ɗaya baya kaɗaituwa da ibadar, ko kuma waɗansu tsiraru su saɓa wa mafiya yawa. Idan sun yi haka, to ba za a karɓa ba. Ina fatan kun fahimta. Wannan dai shine fiqhun mas'alar.